Sakamakon zaɓe ya fara fitowa. Zuwa yanzu muna da sakamakon zaɓen local government ɗin Kwankwaso, wato Madobi Local Government. Duk da yake ba a bayyana ba officially, amma dai an bayyana officially na kowace mazaɓa da take local government ɗin. Wanda idan ka haɗa total za ka ga APC ta samu 12,440 da wani abu. 12,000 APC Tinubu kenan. A Kwankwaso ya samu 22,000 da wani abu. Dubu nawa? 22,000 da wani. Wannan local government ɗin da Kwankwaso yake ne, kuma a nan Musa Iliyasu Kwankwaso yake, wanda ɗan takara ne kuma a yanzu. A wannan Madobi ce. In an bayyana officially za mu kawo muku lambobin zuwa anjima kaɗan, sannan za mu kawo muku kowane sakamako a yanda yake insha Allahu, a inda muka faɗi da inda muka yi nasara in Allah da, domin dama ba mu ƙaddara za mu ci ko ina ba, kai ma ka ƙaddara akwai inda za ka faɗi. Sakamakon akwai wanda zai ma daɗi, akwai wanda zai mun daɗi, akwai wanda zai ɓata ma, akwai wanda zai ɓata mun. Ka fahimta ko? To saboda haka wannan mu bi abin mu yi haƙuri. Kuma abin da nake so ma ne amfani da wannan dama shine kafin mu fara kawo sakamako, wato ɗan uwa kakka damu. Wannan ɗan takarar da kake takaici kake baƙin ciki saboda ya faɗi zaɓe, lokacin da ya faɗi zaɓen nan yi tunanin abubuwa kamar haka. Na farko ka yi tunanin cewa to dama wane yana so ya koma bai zo ya ƙulla mu'amala da waɗannan mutanen masu hawa layi ba, sai yanzu da zaɓe ya zo yake son su zaɓe. Ka fahimta? Zaɓen na bana har inda na faɗi a zaɓe ba na jin cewa maguɗi aka yi mun. Ina jin cewa gazawan mutanen da nake da su ne a gurin, bani da mutane. Kan wani mutum ya faɗi ka yi tsammanin maguɗi aka yi ma ko wani abu makamancin wannan. A'a, ni wannan zaɓen na bana duk inda na faɗi ni ina jin cewa mutane na su kenan a gurin, ba ni da mutane ne. Inda na ci ba ma har ƙwarar wanda kai da kake jam'iyyar mai mulki ba. Yanzu mu a jam'iyyar mu ta adawa muna raba taliya, muna raba atamfa, muna da kuɗi. Kai da kake kallon bidiyo na ka san ku kun raba. Ko ba haka ba ne ba? Kai da kake kallon bidiyo na, wannan bidiyon barkwanci ne da wasa, ka san kun raba. Saboda haka ƙwara kuma kun ɗan sai ƙuri'a kun yi maguɗin, tunda ka canza mutum tunani da wani abin duniya ai maguɗi ne. To ni fa, to amma duk da haka na ce na yadda in na faɗi na faɗi, duk da kana saya. Kowa ya san ban raba atamfa ba. Ka gani? Kowa ya san ban raba kuɗi ba. Abincin corona ban ɓoye shi na fito da shi yau ba. Ka gane ko? Saboda haka idan ka faɗi sai ka yi tunani, to wane da ya faɗi kwa shi nake goyon baya. Duk da ya raba kaza ya raba kaza ya faɗi. Anya wane ya kyautata wa mutanen nan masu zaɓe kuwa? Wannan abin ya ishe ka tunani. Idan ka kuma ka kawo wani guri sai wannan ya baka ƙarfin gwiwa cewa eh, ka ga wane kwana mun ci, wane ya yi mu'amala da mutane. Zan baka ɗauki iya Kano da muke misali. Duk yanda muke cin zaɓe a Kano ɗin nan, kowa ya ga Kano ta Arewa, can yankin Bichi, Dawakin Tofa Tofa, inda wancan ɗan takara yake, Barau Jibrin Maliya. Barau Jibrin ɗan APC ne. Duk kayan nan da ake wa APC a timurmusa ta, a mammare ta. Dan ka kula kayan da ake wa APC a Kano ba iya kaye ba ne. Duk inda aka kada ita in ka lura za ga sai an bi ta an ɗan mammare ta ma sannan ake tashi a ɗaga ta. To amma duk wannan kayan da ake mata da timurmusawa, idan ka ɗauki Maliya ka je yankinsa ta Kano ta Arewa, duba ka gani, za ka ga kayan da ake mata da sauƙi. Shi har yanzu ma tana ƙasa tana dabo, wasu suna ganin ma shi ne a kan gaba. Da mu mun san faɗuwa zai yi. Ba wai muna nufin sani na da'awar gaibu ba, a'a, sakamakon duka akwatin da yake fitowa ake gaya mana mun san shi ne a ƙasa. Amma dai ba laifi, ai rana ba ta ƙarya. Kowa ya ƙarya da gobe gari zai waye, in ji Bahaushe. To amma dai abin ban sha'awa zai nuna ma mutane sun waye. Ba guguwar wane kawai, a'a, kalli wani mutum da ya ɗan yi abin a zo a gani, Barau Jibrin baya faɗuwa irin yadda Kabiru Gaya yake faɗuwa. Je ka ga Kabiru Gaya. Kabiru Gaya tun da aka fara mulkin dimokuraɗiyya a Najeriya, tun lokacin Obasanjo ike yin sanata, ba wai hawa ɗaya ko biyu ba, tun da aka fara mulki ba wata majalisa da babu shi.
Ka fahimce ni? Kabiru Gaya local government 15 ce a ƙarƙashinsa, Kano ta Kudu, Kano ta Kudu. Amma je ka leƙa ka ga irin faɗuwar da yake yi. Ka je ka leƙa rumfar zaɓensa ma, ba mazaɓarsa ba, a'a, rumfar da Ibulayi ya zaɓe ya saka takardunsa a ciki, wacce ya koma gefe ya tsaye, masu ganin idansa suke jin kunyar su dangwala, a nan ma sai da Kawu Sumaila ya kada shi. Malam, ina asarar da tafi wannan? Malam, ba za ka yi wa mutane abin arziki ba su baka dama, sai rana ɗaya ta zaɓe, wuni ɗaya ne ba, sai ka zo ka ce ka kane ne mutane, ka cika masa ido sun zaɓe ka. Malam, shi duk wata dama da ake bayarwa, da lokacin da ƙasa take da kuɗi, da lokacin da ba ta da kuɗi, da lokacin da dala ba ta da daraja, da sanda tana da daraja, da lokacin da ana samun mai, da sanda ake Boko Haram, da sanda ba a yi, shi kowane lokaci ya yi mulki tun da aka fara shi yake yi, amma bai amfani da dama ɗaya ya gina al'ummar irin ginin da Kwankwaso iwa Kano ba. Kwankwaso wani mulki ya tun a karan fari. Tun a karan fari Kwankwaso ya yi wani mulki 1990, 1999. Tun daga wannan lokacin ya yi wani gini wanda har yau wannan ginin bai rushe ba. Ai haka ake so. In ma ka ce yanzu ƙasar babu kuɗi, lokacin da ƙasar tana da kuɗi, yi ƙoƙari kai wani abu mana wanda za ka gina al'umma, wanda ko da ƙasar ta zo ba ta da kuɗi, kai kana sama. Malam, yanzu Kabiru Gaya a ce a rumfar da i zaɓe inda ya bi layi da jama'arsa a gurin ma faɗuwa yi. Wannan fa yana nufin har maƙotansa da suke kallon gidansa ba su zaɓe shi ba kenan. Ka fahimce ni? Ai kaga an yi asara, bai musu komai ba kenan. Ko kuma kowa butuli ne. Ai ba zai yiwu a ce kowa butuli ba ne, kai ne mutumin arziki. Ya yi musu abin arziki, butulci suka yi masa. Kabiru Gaya fa, abinda duk fa wanda kaji an ce ya faɗi a rumbar zaɓensa, wannan fa yana nufin a maƙotansa ma da suke jikin katangar shi da masu kallon gidan shi ba ta zaɓe shi ba. Wannan fa yana nufin haka. Ka ɗauki shugaban 'yan tsiya-tsiya a inda ya bi layi ya yi zaɓe faɗuwa yi. Malam, shi ne shugaban jam'iyyar na jihar Kano, birni da ƙauye gaba ɗaya. A ƙofar gidansa da ya zaɓe, rumfar zaɓensa ba shi da darajar da zai ci. Malam, ina asarar da abin kunya da ya fi wannan? Ina abin kunya da ya fi wannan? Malam, za mu zo za mu yi bidiyo akan Shekarau. Shi Atiku Kwankwaso ya kawo ma ƙuri'a 300,000 a wancan zaɓen. Ya ce Kwankwaso cin amana shi ya ko? Shikenan. Bari mu ga Shekarau. Shekarau da yake da amana wanda ba zai ci amana sa ba, bari mu gani. Kwankwaso ya kawo ma ƙuri'a 300,000. Ka ce wai ya ɓoye kuɗi bai raba kuɗi ba, ya ci amanarka. Bari mu gani, ai ka kama Shekarau bana ko? Bana ka kama Shekarau. Bari mu ga irin ta amana, ƙuri'a nawa zai baka. Je ka ga layin da ya bi zaɓe akwatinsa. Za mu yi bayani sai an jima, akwai maganganu.